Su yi maganganu zuwa gaba, su ne za su zama shugabanni na ƙasa. Saboda haka waɗannan matakai na a in kun lura, ai ba a shugabanni sai da ilimi. Komi kuɗinka ba ka zama shugaba, komi kuɗinka. Saboda haka wannan ɗaya ya isa. Sannan abubuwa da aka yi yanzu, akwai iska irin China, sai a zo a yi mota wadda duka gaba ɗaya ƙasar nan tana ɗauke ta. In ka iska wanda ya ƙera ta ɗan ƙarami na hakan ga ko ɗauke shi kana yi. Saboda haka kun ga fa'ida ilimi kenan. Saboda haka ga jama'a, mu tashi tsaye mu sa yara makaranta. A wannan kyauta da muka samu, ambassador da aka yi, peace ambassador da aka wa shi Alhaji Hassan Adamu, a ilimi ya kai shi gare shi. Idan ba ya da ilimi, duk yadda yake da a godfather, duk yadda yake da haɗe-haɗe, ba yadda za a yi ya kai ga wannan matsayi sai da ilimi. Saboda hakan ga jama'a, a tashi tsaye a sa 'ya'ya makaranta, saboda ilimi ba ya da makara. Kuna ji? Ko yaushe wanda adda ilimi ba shi ɗaya da wanda bai da ilimi. Ko yaushe muna kira gare ku, kuma kuna ganin abubuwan da gwamnati ke tsaye na tallafawa. In kun lura, har da makarantun nan a na allo an tallafa musu da kuɗaɗe, ana nan ana bin makaranta makaranta ana ba su tallafi, a gina toilet, a gina musu wurin karatu da sauransu. Saboda hakan ga jama'a, da Allah a tahi tsaye ga ilimi. Akwai bayanai wanda na so in yi, amma saboda mun tsara abubuwan mataki-mataki, shi yasa ba zan yi shi ba sai lokaci na to. Amma yanzu ga ina yi muku bayani game da fa'idar ilimi da muhimmancin mai ilimi da wanda bai da ilimi. Kuna ji? Saboda hakan ga kun gama wannan abin da suka yi ba ƙaramin lura suwa ne ba, saboda duk wanda aka jawo aka ce mutum ya zo ko irin magana hilan, kuna ji, sai ka iske mutum na magana jiki na rawa. Sannan malamanmu na allo ko malamai masu tafsiri, duk malamin da ya zan ya goge ga ilimin na zamani, to ko tafsiri ne haka saurare bai ɗaya da wanda bai yi ilimin zamani ba. Gaskiya na ko gaskiya ba? Saboda haka jama'a, muhimmancin ilimi ya yi a ƙirga. Waya ga ta nan, in ba ka da ilimi aka aiko ma kana son magana da wani ko sako, sai ka kai mu wani ya buɗe sirri ya ce, "Ah, wani duba min mi an ka aiko min," ko "Wani duba min lambar wani, ina son yi magana da shi." Amma idan kana da ilimi, a'a, duk abin da asirin ka ga waya ko ga kwamfuta, sai ka aje abinka naka. Saboda haka jama'a, a tahi tsaye a nemi ilimi. Babu yadda za a yi jahili zan ɗaya da mai ilimi, ba su zama ɗaya. Shi na Bature ya ce, "He who knows not and knows not he knows not is a fool, but he who knows not and knows that he knows not is a wise." Kai jaki kake, baka san baka sani ba. Wanga kuma ya sani, ya san bai sani ba. Kaga wanda bai sani ba, bai san bai sani ba, bai ɗaya da wanda ya sani bai san ya san bai sani ba. Kun gane? Shi ne aka ce, "He who knows not and knows not he knows not is a fool, but he who knows not and knows that he knows not is a wise." Saboda haka fa'ida ta ilimi, in an kai ana kai har gobe da sahe ana ƙirga fa'idodin ilimi da wanda bai da ilimi. Saboda haka ga jama'a, a tahi tsaye a nemi ilimi. Kuna ganin abubuwa ko birane, sai a zo a yi alama. Akwai alama da aka yi kana tahiya, kama abin nan danja ta mota ta stop, wanda bai da ilimi sai zai wuce. Kun gani? Ko a zo a yi alama ga wuri ko banki, sai ka ce a nuna ma ba a yin kaza wuri kaza. In baka sani ba, sai ka zo ka sai a kama ka. Saboda haka jama'a, a tashi tsaye. Zan takaita a nan. Fa'ida ta ilimi ba ta ƙirguwa. Kuna ji? Sannan a tashi tsaye a nemi ilimi ko wani iri. Kuna ji? Wanda adda ilimi ba shi ɗaya da jaki wanda bai da ilimi, ko mu'amalarsu, ko suturarsu, ko maganarsu, ko mina da ko wurin zaman su ba ɗaya yake ba. Kuna ji? Saboda haka jama'a, don Allah mu tashi duka mu sa yara makaranta, a sa yara makaranta, a nemi ilimi. Duk shi an maganin duk wani abu da kuka sani, duk abin da kuka gani, duk abin da muka nomawa, wallahi mutum guda wanda ya san ya kware ga harkar ilimi, wallahi sai ya nome shi. Misali, bari in baku misali. A ƙasar abin nan Koriya, wani abokina ya tai can yawon buɗe idanu, ya zo ya gwada muna, ya ce muna ya ga inda aka noma, mutum guda na noma abin da duk local government. Daga nan in gulbi ya kai Tambuwal, sai dai a shinhiɗa mai leda, a ja ledan nan gurbin nan, a sa kangallai kamar kana kere kirgi, sai a kere, sai dai a zo a watsa turɗa da jirgin sama, sai a zo a watsa iri. Shikenan, sai jirgi kawai sai a zo ɗai a ɗora yankan shinkafa cikin ruwa fa. Daga nan in gulbi ya kai Sokoto, wallahi za su sa mai leda.
Ledar ga sai a sa mata turɗa, sai a zuba shinkafa, shikenan. Wallahi sai a yanke shinkafa, ba wai local government ɗin gidan ba, gaba ɗaya Kebbi State mutum guda wallahi sai ya ci ta. Amma kaga wanda bai san wanda waɗanda abubuwa suke ba. Yanzu ga magani na an yi na shinkafa. In kana noman shinkafa, ba sai ka zo ka yi noma ba, zowa ɗaya za ka yi ka shuka shinkafa, sai ka zo ka sa iri, abin ga maganin iri. Da ka sa maganin iri, duk wanda ya hito, akwai wani magani na nan da aka ce marefa. Wallahi in ka sa shinkafa ɗaya zai bari, duk haki kashe shi yake yi. In ka yi noma daga nan Hassan Bawa baka noma shinkafa, da ka hesa maganin nan shikenan. Ni na yi amfani da shi yanzu hakan ga. Saboda hakan ga jama'a, don Allah a tashi tsaye a nemi ilimi. Neman ilimi farilla na ga musulmi da mace musulmi da namiji. Saboda haka ya za salamu jama'a, mun gode ƙwarai da magana.
Ana kaka ta iba kwainu.
Assalamu alaikum jama'an musulmi. Alhamdulillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahi azim. Lalle na yi murna, na yi farin ciki da Allah ya kawo ni nan wurin. Kuma ke su a yi karatu sosai sosai. Bayan haka muna godiya ga jama'ar da suka zo suka tarbe mu, don mu baki ne. Ko ba gaskiya ba? Mun daɗe, to Allah ya saka, mun daɗe ba mu nan, amma kuma mun zo an ɗaure mu kamar yau muka zo. To saboda haka muna godiya ga jama'a Kebbi.
Chairman Hausa Community na South East Zone, wanda bai sa abin da aka ce ma South East Zone ba, ana ne kamar shugaba na Hausawa.
Mai girma Baba Yakubu, mai girma Baba Yane ɗan Galadima Birnin Kure, kuma kansilan mazaɓar Birnin Kure, mai girma kansilan mazaɓar Mayalo, mai girma wakilin sarkin Yamma, masu girma Imo State, Alhaji Adamu Sokoto.